Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. A gurguje ya shiga wanka don tafiya sallar Juma'a, ni kuma na sauko ƙasa. Duk inda na so na yi shara kasawa na yi a dalilin nauyin da jikina ya yi min. Sa'ar da na yi ma babu datti, amma da na yi ɗin zai fi. Wanka ne da ruwa mai zafi sosai. Na shirya cikin wata kofi ɗin abaya mai kyau. Na shiga kicin na fito da miya a fridge. Ganin za ta isa har zuwa dare sai kawai na ɗora ruwa don dafa farar shinkafa. Na hau aikin haɗa coleslaw. Kafin ya dawo na shirya komai, na gyara kicin ɗin sama-sama. Na ɗauko robar yogurt ɗin da ta yi saura. Kafin ya dawo na shirya komai, na gyara kicin ɗin. Na ɗauko robar yogurt ɗin da ta yi saura na sha. Na haɗiyi Panadol na kwanta. Babu jimawa ya dawo. Na kalle shi na ga yadda kayan suka yi masa kyau. Ya zauna yana taɓa jikin nawa yana cewa wai jikin ne da gaske ko kuwa shagwaɓa ne? Na ce kawai nauyi ya yi min sai kuma kasala, amma lafiya ta ƙalau. Na shirya abinci a dining. Ya ɗago ni yana cewa to taso mu ci ko? Ai da akwai yunwa ma. Shi ne ya zuba mana a plate ɗaya yana cewa daga fitata har kika yi wannan abincin? Na ce ai dama ina da miya. Ya ci gaba da cin abincinsa bai ce komai ba. Ni kuma so nake ya ce kin yi ƙoƙari kuma abincin ya yi daɗi. Tun ranar bai fita ko ina ba sai dai zuwa masallaci. Yana gida muna barzar amarci ba ƙaƙƙautawa. Na gamsu haɗin amaren da aka yi min ya taka muhimmiyar rawa akan Yaya Gudale. Na gamsu haɗin amaren da aka yi min ya taka muhimmiyar rawa a rawar kan da Yaya Gudale yake yi a kaina. A raina na sake yarda cewa Sakina babbar mace ce. Duk wanda za ta yi harkar saye da sayarwa da su za ki samu kayan su zaɓaɓɓu kuma amintattu ne. Tunda na ga ita ma tana amfani da su, na sake tabbatarwa ta gamsu da nagartar kayan. Abu mai daraja dai shi ke sayar da kansa. Gudiyo dai ta tabbatar tested and trusted ne domin ta sake samun sabon suna mai daɗi sanadin yadda aka same ta, wato Hala. Ga barin jiki da sanyayyar soyayya da ake yi a kanta, tamkar ba gudalan Umma sarkin son girma ba. Ran Litinin tun asuba na shiga kicin na kammala komai na abin karyawa, na gyara gidan yayi fes fes. Karfe 7 saura na fito daga wanka, a gurguje na kurɓi shayi. Na ɗaya meat pie a foil paper, na ɗauki lemo na saka su a leda, na hau sama na sanar masa zan fita. Ya zabura ya zauna ya ce, yanzu ni kaɗai zaki bari a gidan, kewarki illa za ta yi min Hala. Wani daɗi ne ya ratsa ni, na makale murya na ce, akan dole zan fita Yaya Gudale, rabona da zuwa tun ranar Tuesday, kada na samu matsala. Ya ja numfashi ya ce, juya bayan ki na gani. Na juya ɗin ya ce, gaskiya wannan kayan ba su yi min ba. Ni kawai ya kamata na gani a jikinki. Na kalli kayan babu wani illa a tattare da su, amma saboda maslaha na canjo wasu kamar yadda ya ce ɗin. Amma ina dawowa a tunzare ce, kinga idan ba za ki saka hijabi har ƙasa ba to fa za ki fasa fitar. Jikina ne yayi sanyi saboda yanda na ga yayi kicin kicin. Ba na ƙaunar abin da zai ruguza tarairayar da yake yi min. A hankali na ce to shikenan bari na sake wasu. Na sako dogon hijabi na har ƙasa na yadin Toyobo wanda ya sha guga kalar kunun kanwa. Ya kalle ni sosai ya ce babu wani hijabin wanda bai kai wannan goguwa ba. A hankali na ce akwai, sai dai iya gwiwa ne shi. Ya girgiza kai yayi shiru. Na lura gaba ɗaya fitar ce baya so, don haka nake ta lallaɓawa muka rabu kalau. Har cikin makarantar ya kai ni yana saka min dokoki iri-iri. Hatta glass ɗin da ya tabbatar medicated ne sai da ya ce wai na cire shi. Sai idan zan yi karatu zan saka. To kawai nake cewa cikin ladabi da yardar zan kiyaye ka'idojin da ya sanya min. Da zan sauka ya tambayi yaushe zan kammala. A hankali na ce 4. Ya numfasa ya ce alright. Ya ciro gudar 1000 ya bani tare da cewa ga pocket money. Na karɓa ina godiya sosai domin na san shi da son a gode masa. Na sauka cikin murna mai yawa. A wannan lokacin babu abin da nake so yake kuma sanya ni farin ciki irin na ga walwala a fuskarsa. Ga mamaki na ƙarfe 4 yana harabar makarantar. Kaina ne ya fasu sosai. Muna tafe ina ta yi masa barin jiki wajen jan doguwar hira a tsakaninmu. Ya kalle ni ya ce, yini na yi ina zulumin lallan hannunki. Ba na son sa Gudiyo, dole abokan karatunki maza su ga hannunki. Wannan tunanin da na yi ne ya sabbaba min kyamar lallanki duk da yanda ya yi miki kyau kuwa. Na sassauta murya na ce, ka yi haƙuri zan kiyaye insha Allah, don kuma ka samu nutsuwa ba zan sake yi ba har sai ina cikin hutu mai dogon zango. Ya ce, ko sai kin kammala karatun ma gaba ɗaya ba? Na ce to duk yanda ka ce. A wannan lokacin na sake sakankancewa akan tabbas fahimtar Yaya Gudale a baibai ake yin ta kawai, domin yanda ya saukar da kai muke shan soyayyar mu abin tamkar almara. Wani lokacin idan yayi abu na dinga kallon sa kenan, domin ban zaci zai ajiye girman kansa a kaina irin haka ba. Yayin da ni kuma na sake zama deep a cikin soyayyarsa har zuwa Friday lafiya lau muke, shine yake kai ni ya kuma ɗauko ni. Amma duk ranar Monday sai ya rikice min, ba ƙaramin juriya nake yi ba domin ya dinga sa ni canja kaya kenan. Na kasa gane wannan al'amarin, bana samun kansa sosai sai a kwanakin weekend. Satinsa 3 da dawowa ya fara aiki da FIRS, don haka tare muke fita kowa a motarsa.
Tunda ina iya zuwa makaranta da kaina yanzu. Har lokacin kuma wata 2 da gyaruwar al'amura a tsakaninmu, na kasa gane kaina. Wani irin zazzaɓi nake yi cikin dare, ga amai, sai dai idan ban ɗora girki ba. Sannan ina matuƙar ƙuntata idan ya nemi kasancewa da ni. Kai tsaye na tabbatar da ina da shigar ciki wanda ya wuce kwanakin wata. A dalilin karatuna na anatomy tamkar na likitanci ne. Sosai nake shan wahala a dalilin komai na ci sai ya dawo, ga karatu da ya ɗauki zafi saboda ina dab da fara jarrabawar zangon karatu na farko a aji 4. Babu abin da nake ci ya zauna min sai garin rogo. Duk na fyaɗe jikina yayi laushi tubus. Haka kuma nake ƙoƙarin rufe hanci na na yi masa abinci. Sa'ar da na yi ma idan na yi snacks da yawa na saka a fridge, sai na ɗauki lokaci ban sake yin wani ba. Miya kuma mama na kai wa ta yi min da yawa, ita ma na saka ta a fridge. Amma duk da haka in dai zan dafa shinkafa ko na ɗora miyar da nufin ɗumamawa, ba zan zauna lafiya ba. Na dinga kwarara amai kenan. Ranar wata Litinin da bana mantawa, da safe ina zaune a kicin domin kammala abinci yayin da Gudale yake falo, saboda zaman namu sama-sama ne. A dalilin daren jiya ya matsa na yarda da shi, sai dai tafiyar bata yi nisa ba. Na dinga kwarara masa amai, shikenan ya tunzura ya ingiza ni yana faɗin ya fara gajiya da wannan iskancin da na tsira. Ba dama ya taɓa ni, zan gabatar da uzurin ba ni da lafiya, tamkar ni kawai aka tattara wa jinya. Haka na tashi na gyara masa wajen, na zo na kwanta. Ya ce a tafau bai san wannan maganar ba, sai dai na fita na bar masa ɗakinsa, tunda dai ba ni da wani amfanin da zan yi masa. Shine yake ta fushi da ni, ya kuma rantse da cewa ba zan je makarantar ba sai na yi masa abin da zai ci. Tunda jinyar ba ta hana ni fita da sunan makaranta, to la shakka kuwa sai na yi masa abin karyawa. Ina aiki ina nishi ina toshe hancina, amma dankalin yana ɗauko soyuwa na fara kakarin amai. Ba komai a cikin nawa banda ruwan Lipton. Haka na amayar da shi tas. Ina shirin wanke baki wani aman ya sake subuce min daidai lokacin da ya shigo kicin din. Ya ja ya tsaya a bakin ƙofar yana kallo na cikin takaici. Ya buɗe murya ya ce, wato hidima ta ce kawai take saki amai ko gudiyo? Bayan wulaƙanta ni da kika yi jiya bai ishe ki ba, shine yanzu kike ta yi min amaye amaye akan abincin da zan ci, sannan kuma an jima ki ce wai zaki fita makaranta. A hankali nace da gaske ba ni da lafiya, ka kalle ni mana, ai ka san ba haka nake yi maka ba ko? Ka kai ni asibiti ka tabbatar. Makarantar ma ba dan exam ne da ni ba, da zan haƙura da zuwa wallahi. Ya juya ya fice, ban samu arzikin sannu ba. A ridafa na kammala na kai masa. Ganin ƙarfe 7:05 ya sanya na sassauta murya na ce, zaka daure ka ajiye ni ne? Ba zan iya tuƙi ba. Ya kafe ni da ido yana kallon irin yadda na yi laushi. Ya ce to, na gode, na furta da sauri. A gurguje na wanke jikina, na zura doguwar riga, na ɗora hijab na fito. Man zaitun kawai na shafa a dalilin ƙamshin ma ya gagare ni. Ya kalle ni ya ga ba abin da zai ce na canja domin a hargitse nake. Har muka isa zaman kurame muke yi. Na dinga nazari akan wannan shariyar da yake yi min. Wato in dai ba zai mori jikina ba, ba sauran walwala a tsakaninmu. Nan da nan na kore wannan zargin, na yi masa uzuri domin ai bai san sababin ciwon nawa ba. Wataƙila da ya fahimci yana shirin zama daɗi ne, da na samu kulawa, da kuma ya ninninka min soyayya. Hakanan zai min uzuri ya gane ba da gangan nake gudunsa a shimfiɗa ba. Ya miƙa min gudar 500 tare da cewa kin ce 11 zaki kammala ko? Na ce eh. To gashi kina kammalawa ki hau a daidaita ki koma gida, ba zan samu zuwa ba. Na karɓa ina godiya. Da muka kammala har ƙofar gida Aisha Sani abokiyar karatuna ta kawo ni. Na zauna a falo ina nan farfashi, babu abin da nake so irin na ci garin kwaki da lemo mai sanyi. Daga nan na kwanta na yi bacci. Na kwaɗa garin na ci na kuma sha lemona, na shige ɗaki na kwanta a ƙasa akan kafet, bacci yayi awon gaba da ni. Ba ni na farka ba sai a zahar. Ina idarwa na faɗa kicin na hau hidimar abincin yaya Gudale. Yana dawowa cin abinci ina kammalawa, ya ci abincinsa ya ƙoshi, ya tsare ni da ido ya ce, kin warke ne ko kuwa kin yi amaye amayen yayin da kike girki? Na yi ƙasa da kaina ina jin hawaye yana shirin goce min. Ba sannu ba nuna kulawa sai tuhuma. Ya tunzura ya ce ban gane ba. Sanin da na yi baya son ya yi min magana na yi masa shiru. Cikin rawar murya na ce ban yi ba. Gudiyo, me na yi miki ne? Na girgiza kaina na ce babu komai. Amma hawaye sai tsere suke yi akan fuskata. Ya zuba min ido ya ce to kukan na menene? Cikin kuka sosai na ce ba ni da lafiya yaya Gudale, jikina ciwo yake yi, komai ciwo yake min, ba na iya cin abinci, gashi ina jin yunwa sosai. Ya saki ajiyar zuciya ya ce Allah ya baki lafiya, gobe sai mu je ki ga likita. Na gode, na furta ina goge hawayen idona. Da zai dawo ya siyo min apple. Cikin ikon Allah da na ci ban yi aman ba. Washe gari ba da exam, don haka ya je office ya gabatar da uzuri, sannan ya dawo muka nufi asibitin malam. Da taimakon Sakina na ga likita, bayan gwaje-gwaje aka tabbatar ina da ciki na watanni 2 ba sati 1. Har mota Sakina ta rako mu tana ta farin ciki da addu'ar Allah ya inganta. Ita ta siyi magungunan da aka rubuta min.
Na ƙarin jini da tsayawar amai. Tun a waje na lura Sakina ta zarce uban gayyar murna da mararin samun wannan cikin. Shi dai gashi nan kada ran kada han. Sai da muka isa gida na ɗauko apple a fridge na zauna a falo ina ci. Ya zuba min ido sosai ya ce, "Shikenan har an yi an gama, saboda Allah daga yin auren har za mu haihu ban mori amarci ba." Na kalle shi na ce, "Mun zarce watanni 5 fa da aure, ai bai yi wuri ba. Sa'annin auren mu fa sun fara yin nauyi." Ya galla min harara ya ce, "Watannin auren mu zaki lissafa min ko watannin fara yin auren? Shikenan daga ɗan taɓa ki sai ki yi ciki, ban gama gane komai ba. Gashi duk kin sake yin wani yaushi, sannan ba dama a kasance da ke." A hankali na ce, "Ai kuwa ba ɗan taɓawa ka yi min ba. Kai ma ka sani, sannan nan gaba insha Allah zan ji sauƙi tun daga magunguna an bani." Ya miƙe ya fita yana faɗin shi kam wallahi an cuce shi. Daga yin ciki na wani zama ragajab tamkar wacce ta haihu da yawa. Baya ga haka bai gama gane komai ba an fara yi masa amai, daga nan kuma sai kashi da kukan jarirai. Mamaki ne ya sanya na bi shi da ido, na kasa buɗe baki na ce masa komai. Yana buɗe ƙofar falon Abba yana ƙoƙarin shigowa. Ya dawo da baya ya bashi hanya yana cewa, "Sanda zuwa Abba." Yanayin Abba ya nuna tamkar ya ji maganganun Gudale da yake yi, amma bai ce komai ba. Ya ce gaishe ni ya zo yi kawai domin ya ga fitar mu, sannan Sakina ta yi masa albishir ɗin albarkar da ta saukar mana. Murnar da Abba ke yi ita ce ta wanke min takaicin abin da mai cikin ya cusa min. Ya dinga yi mana addu'a sosai tare da fatan alkhairi. Gefe guda kuma jirwaye ya dinga yi wa Gudale akan muhimmancin gode wa ni'imomin Ubangiji. Ya tafi, Gudale bi shi a baya cikin sanyin jiki. Haka muka ci gaba da marginawa. Ban samu kan Gudale ba sai da ciki na ya shiga watanni 3 da kwanaki. Amai ya tsaya min cak, na daina zazzaɓin dare. Sannan kasalar ta yi matuƙar raguwa, sai dai abin da ba a rasa ba. Sai ya zamana kuma na koma kamshin turarensa nake matuƙar son na shaƙa. Shi yasa kullum ina makale da shi babu gajiya. Shi da kansa sai da ya ce, "Ashe cikin ba zai hana mu komai ba." Kaina na saman kirjinsa na ce, "Gajen haƙuri dama ai kai." Shikenan sai zaman namu ya dawo normal, musamman da bana nuna masa gazawata. Na lura Gudale idan bai samu yadda yake so a wannan fagen ba, to la shakka babu zaman lafiya. Na sani sarai ina matuƙar ƙuntata da jarabarsa har na fara fargabar dawowarsa. Domin ko abinci ya dawo ci baya ɗaga min ƙafa. Idan na nuna ba haka ba sai ya zama sanadin da zai kwana yayi ni bai ce min ƙala ba. Ko kuma yayi ta habaicin duk hidimar da yake yi da ni, ba dama na yi masa abin da yake so. Me za a yi da sangartacciyar mace? Ko yayi ta faɗin ƙamshin aljanna a wannan yinin ko daren ya haramta a gare ni domin ban yi abin da ya yarda da ni ba. Yawan kasancewa da ni da yake yi ya haifar min da wani irin ciwo mai tsananin gaske. Da zarar ya kasance da ni na dinga ciwon mara mai tsanani kenan. Har sai an ɗauki lokaci kafin na samu kaina. Tun yana ganin abin rashin mutunci ne har ya gamsu da gaske nake yi. Ya ɗan rage yawan kasancewa da ni. Zaman da ya namu ba yabo babu fallasa har na shiga watanni 4 muna ta shirin fara yin jarrabawar gwaji na second semester. Kawai ASUU ta tafi yajin aikin gargaɗi na wata ɗaya. Ɗalibi baya son strike, amma ni sai ya zo min a daidai saboda yadda nake shan wahala. Tunda na samu cikin nan ban huta ba, sai dai ƙarfin hali kawai. Ga ciwon mara da ciki lafawa kawai suke yi, ba wai na daina gaba ɗaya ba ne. Da daddare ina kwance akan gadona ina chatting da ƴan uwa cikin Moriki Family Group ɗinmu na WhatsApp. Kamar jifa sai Yaya Ashir ya shigo, nan da nan group ɗin ya cika. Ana ta hira cikin jin daɗi, musamman da yake ana ɗaukar lokaci ba a haɗa hakan ba, a dalilin kowa tasa matsalar ta ishe shi. Amma yau kam har sa'antin Zaria duk an haɗu. Yaya Ashir ya yi tagging ɗina ya ce, "Ke kam kina gari ne? Kin yi wahalar gani fa." Na tura emoji ɗin dariya tare da cewa ina nan mana, ai duk kallon kowa nake yi, babu wanda ya sake leƙo ni sai Anti Sakina. Nan da nan aka fara raddin wa nake kira ina gaisawa da shi. Su ma sun ƙyale ni ne da Sadiq tunda ya mamaye kowa a wajena. Na sake yin dariya ina faɗin ba haka ba ne, amma ai su ne manya, ya kamata su dinga kira suna jin lafiyata, a dinga turo min goron Juma'a. Sosai aka yi hira. Har waya aka dinga buga waɗanda ba sa online akan su shigo yau ana zumunci. Mutanen Gusau da Kebbi duk sun fito an yi da su. Gudale ne kawai ya makale bai ce komai ba, amma ina ganin sa yana online ɗin. Da antin Zaria ta yi tagging ɗinsa tana cewa ya fito. Sai ya gabatar da uzurin yana cikin aiki ne, ya gaida kowa kyauta. Sai 10 aka rufe hirar aka yi bankwana. Bayan Yaya Ashir ya saka wa duk wanda ya girma katin ₦500, yayin da yayyan nasa suka ce ai su ya kamata a bawa ba mu ba. Shi ma ya kafe sai dai su bashi. Aka rabu cikin farin ciki mai tarin yawa. Na yi wanka na ɗauko sabon turare na na feshe kayana da shi. Yayin da na goga roll-on ɗinsa. Na hau sama a hankali, to sai dai me, ina zuwa na ji ƙofar a rufe, na dinga murɗa ƙofar amma shiru, na koma knocking nan ma shiru, na koma kiransa a waya.
Amma sama da sau 10 tana ringin bai ɗauka ba. Har na shiga ɗaya ɗakin zan kwanta, sai na ga sai na yi wahalar ɗauko bargo, sai kawai na dawo ƙasa. Ido na tab da hawayen baƙin ciki, na dinga tunanin to me na yi masa? Na san dai har ya dawo daga sallar isha'i ya ci abinci lafiya ƙalau muke. Na dinga juyi ina tunaninsa. Na kasa jurewa, na ɗauko wayata na ga ƙarfe 1 dare har da mintuna 3. Na shiga doka masa kira, ƙarshe ma sai ya kashe wayar tasa gaba ɗaya. Ranar rabi da rabin barci na yi har zuwa asuba. Ina idarwa na fita falo na zauna, ya dawo ya ganni ya wuce. Na bi shi da sauri ina cewa ina kwana, kamar ba zai amsa ba sai kuma ya amsa a taƙaice. Muka isa har ɗakinsa, ina tsaye ya haye gado ya lulluɓa, tabbacin ba zai saurare ni ba. Na sassauta murya na ce, me yake faruwa ne? Me na yi maka? Ni ba na son irin haka. Idan wani abin nan ya ɓata maka, Allah ya baka haƙuri. Shikenan a gajarce ce, to je ki abinki mana, ina buƙatar kaɗaici ne. Na zauna akan side drawer na fara yi masa kuka ina faɗin, ni ba na so, ba na son haka gaskiya. Ka daina yi min fushi, jiya ko rantsawa ban iya yi ba, dan Allah ka bar na samu sukuni, ka san dai ba ni da lafiya ko? Ya dago a tunzure ya nuna min ƙofa ya ce out. Na ki tashi, sannan ban daina kukan ba, sai ma volume da na ƙara tamkar wanda yake duka na. Ransa ne ya ɓaci ƙwarai da gaske ya ce, amma kuwa Sadiya za ki saka na yi miki duka sai ki yi kukan naki da dalili. Ban miki komai ba ki zo ki tasa ni a gaba da kururuwa, wannan wani irin al'amari ne haka? Shikenan bari ni in ban miki ɗakin, tun baki janyo na miki dukan da dukkan Moriki Brothers za su yi min ca a kanki ba. Tunda na gane a yanzu ma da kike ɗakin aure har da rabo ba a daina yi min magana da ke ba, babu shamaki. Ai wallahi ba zan yarda ba. Na yi matuƙar kaɗuwa da wannan farcin nasa, wato hirar jiya ce ta ɓata masa rai? To me aka yi? Na yi shiru cikin bugawar zuciya, murya a dashe tsabar al'ajabi na ce, yanzu gaisuwar da aka yi cikin jama'a ne laifi, ‘yan uwana kuma ‘yan uwanka su ne abin ɓacin rai dan kawai mun gaisa? Haka kawai na ce, ya sake hassala. Wai na yi masa rashin kunya. Yana kumfar baki ya ce, shin Ashiru Al'amin ne shi? Ko yanzu na faɗi na mutu babu abin da zai hana Ashir ya shiga sahun zawarawanki, tunda ba kunya ne da shi ba, ballantana yayi mutunci. Saboda ke tabbatacciya ce shine kika wulaƙanta ni, kika yi roƙo. Wai ki rasa wa zaki roƙa sai Ashiru ko? Shi kuma jiki na rawa ya turo miki, amma da yake shedani ne ya san yayi ta'addanci, shine ya haɗa da su Farida, saboda ya san zan kalubalanci hakan. Wato ba ke kawai ya bawa ba ko, amma ai kowa ya san albarkacin ki suka ci kuɗin sa, tunda shi matsolo ne. Raina ne ya ɓaci sosai, amma na haɗiye nace shikenan na yi kuskure, ba zan sake yin magana ba, matuƙar ba da mata ba ne. Ya taɓe baki ya ce, ina ce jiya ma tagin ɗinki yayi. Ke kuma shikenan kika balle da magana har da su roƙo. Ai tozarci kam kin yi min shi, amma ki jira sakamakon da zai biyo baya. Duk inda na so maganar ta wuce Gudala bai yarda ba, domin gaba ya ɗauka da ni sosai, abinci ma ya daina ci, ya daina dawowa cin abincin rana. Da daddare kuwa duk naci na ba zan shigar masa ɗakinsa ba. Kwanaki 3 muna haka, hankali na ya kai ƙololuwar tashi, ga rashin cikakkiyar lafiya, ga masifar fushin Gudale. Gaba ɗaya na burkice, na rasa inda zan tsoma raina. A wani lokacin ne na ƙara ganewa ina cikin jarrabawar tsananin sansa. Wani irin so nake yi masa da ya wuce ka'ida. Shi yasa nake shiga tasko idan yana fushi da ni. Ranar Asabar da wuri na kammala yi masa samosa, ina addu'ar Allah ya sanya ya ci. Na gyara kicin da falon sannan na yi wanka. Na shirya cikin leshi ɗinkin bubu, amma ɗinkin ya yi matuƙar tsaruwa. Na fito falo hannuna ɗauke da tsinken turare irin dogayen nan, na makala na zauna ina kallon agogo ƙarfe 10 na safe saura kaɗan. Ina tunanin jiya Juma'a Abba bai shigo min ba, tunda yanzu ya sabar min in dai ya dawo daga masallaci sai ya shigo min gaisa. Baba ne kawai bai fi sau 3 ya zo min ba. A raina na ce da Gudala wani ne yau da ya bar na shiga cikin gida nima na ji daɗi, tunda aka yi min aure watanni kusan 7 sau 4 kawai na shiga gida. Ina tsaye ya fito cikin kwalliyar ƙananan kaya. Farar riga ce mai tsada a jikinsa sai shuɗin jeans. Ya gyara somar nan sai sheƙi take yi. Ƙamshin turarensa ya karaɗe ko ina. Na sha gabansa ina cewa yau kwana 3 kana punishing ɗina. A ƙa'idar shari'a kwana 3 ne karɓaɓɓen fushi, don Allah ka huce haka nan, ko don bebinka da yake ciki na ya samu kuzari. Ya kalle ni ya watsar ya wuce ya nufi waje. Na bi shi har muka isa ƙofar da za ta sada mu da cikin gida. Na sake shan gabansa murya na rawa na ce, don Allah, Allah ya baka haƙuri kaji, ba na iya cin abinci gaba ɗaya ba ni da sukuni. Alhalin kai ne ka zafafa al'amarin nan, amma na yarda ban yi daidai ba, na baka haƙuri ai sai ka haƙura ko? Ya kankance ido ya ce, tunda ba zan haƙura ba, ke ki haƙura ki fita a harka ta mana. Kamar ni Sadiq Abubakar Moriki matar aure na za ta dinga roƙon wani majanunin bawa da ya addabe ni ya zame min barazana a duniyata. Na rantse da Allah ba zan fasa faɗar an cuce ni ba. Abba ya taƙaice ni wallahi.
Haka kawai ya manna min auren da babu yarda ta, alhalin ra'ayina da naki ba ɗaya ba ne. Na yi matuƙar kaɗuwa, amma da ke so hana ganin laifi ne sai na riƙo hannunsa ina hawaye na ce, Allah ne ya kaddara auren ba Abba ba, ina son zama da kai, amma akan abu kaɗan sai ka rufe ido ka nuna min dole aka yi maka ka aure ni. Ko kuma kana zaune da ni akan tilas. Na lura jikinsa yayi sanyi da kalamaina, a hankali na ce, taimake ni mu je ka karya, samosa na yi maka, ka yi haƙuri don Allah. Na riƙo hannunsa muka doshi falon. Daidai lokacin Abba ya turo ƙofar da muka bar jikinta tamkar almara, a hankali ya ce, sannu Halimatu, ya jikin naki? Jiya ban samu shigowa ba saboda na wuce ta'aziyya. Na zare hannuna na gaishe shi cikin girmamawa, ya amsa yana ta yi min sannu da sanya min albarka. Haka yaya Sadiq ya gaishe shi ya amsa masa babu yabo babu fallasa. Ya juya yana cewa ba sai na shiga ba tunda mun gaisa. Muka shiga falo na zuba masa ido, ina ta rawar jikin na haɗa masa shayi. Da haka na dinga lallaɓa shi har ya huce. Dan rashin ta ido kuma shikenan ya fara naniƙa ta. Idan na yi magana akan ya bari na huta sai ya ce kwanakin da ya ɗauka bai ji ɗumin jikina ba yake son fanshewa. Babu yadda na iya haka na biye masa. Ai kuwa sai ciwon ciki ya taso min haikan na kwanar tashi da shi. Sannan da yammaci sosai na je fitsari sai na ga jini-jini, hankalina ya yi matuƙar tashi. Na fito a gigice na yi sa'a yana gida. Ya dawo daga wajen aiki, nan da nan ko na gaya masa abin da ke faruwa, ya ce in tashi ya kai na asibiti. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.